Rasuwar gada aka yi da kai, ka san ala ayyi halin rasuwar nan na nan ta gare ka. To kullum ana so a ga gyara halaye gare ka. Amma laka min faqadil ahibbati wa'iz. Mallan ya ce wani irin wa'azi za a yi ma na rashin masoyi? Ka rasa ɗan uwa, ko ka rasa uba, ko ka rasa wa, ko ka rasa ƙani, ko ka rasa mahaifiya, ko ka rasa aboki, ko ka rasa ɗan ɗa, ko ka rasa na tare da kai, ko ka rasa wani, ba a dai rasa wani wanda ka sani wanda ya rasu. Ko ana rasa babu wanda, ko yaro kake ƙarami, ba a rasa wani wanda ka sani wanda ya rasu. To shi na mallan ya ce amma laka min faqadil ahibbati wa'iz. Shin akwai wani wa'azi da za a yi wa mutum na rasa masoyi? Mutum na gani ya rasa mahaifi ne, mutum na gani ya rasa mahaifiya ce. Shin akwai wani wa'azi da za awa bawa, za awa taliki kamar na rashin ɗan uwa? Kana gani ka rasa mutum babu shi. Bayan ya yi magana ya ce a kitabun fihi ash'arun tujal hazali, ya ce wa inna sanal mawa'izihi yuzillu anil qalbi muqaffil kullu rai huwa li qawla halatan wa wa'azan wa inzaran bi najmin kallu wa tahdidan wa tamsilan wa jazaran wa tazkiran haqiqi Husayn. Ce tabaraka zul ula wal kibriya tawahhada bil kamal wa bil bala wa bil baqai. Yace can gaba wa sawwar mauta bainal haqqi kullan faqiran aw ganiyan zusarai. Yace wa sawwar mauta, Allah ya sanya mutuwa bainal haqqi tsakanin halitta kullan gaba ɗaya, duk gaba ɗaya sai an waye gari ba kowa. Yace fakiran talaka kake au ganiyan ko mawadaci duk sarai wanda ya tara dukiya, in dai duniya ta kowa siya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullu man alaiha fan, duk abin da a bisa kasa arewa